So wannan bidiyon ga wanda suke mining na Time Farm. So mun sani cewa Time Farm sun zo da new update da suka ce za su yi na staking. So in ka shiga cikin Time Farm ɗinka ka buɗe shi, shawarar shi ne kada ka yi staking da ya wuce a level na tsakiya. Kar ka yi staking da ya wuce level na tsakiya. Ma'ana, gashi nan kamar nan kuke kuna ganin ka shiga staking. So za ka yi start staking, gashi nan. So za ka iya yin 3 days, 10 days ko kuma 45 days. Minimum dai kar ka haura wannan na tsakiya. Kar ka haura wannan na tsakiyan shine a shawarce. Sabida haka ni zan yi na farko yanzu for the first time. Zan yi na farko. Zan yi continue. Amount ina nawa zan sa? Zan sa 25%. Zan yi continue. Kun gani? Zan yi staking 25, 2,561,975. Then zan yi receiving 76,885. So wannan kenan. Idan kuma na yi 50% kuɗin zai ƙaru. Haka zalika idan na yi 15 days shi ma haka. So zan yi wannan na 3 days ne. Kun gani? Zan yi 3 days. Kamar yadda kuke gani zan yi stake. In yi stake. Kun gani? Gashi nan na riga na yi staking. So shine kuyi ƙoƙari kuyi participating a cikin staking naku na cikin Time Farm. Kada abin kuma ya wuce ku. Shine. Kada ku manta ku kasance da Bin Adam Tech domin samun updates a kowane lokaci. Allah ya sa mu dace.